Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rana yana zaune su bakwai a masallaci, ciki hadda Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, akwai wani mutum ɗaya nan a cikin ku, Allah ya nuna mun shi, a haƙorin shi, haƙorinsa guda ɗaya ya fi dutsen Uhudu girma a wutan jahannama. Dukkaninsu fa suna sallah a bayansa. Idan ya ce sami Allahu liman hamida, dukkansu suna cewa rabbana walakal hamd. Ba wanda zai iya kallon wani a cikinsu ya ce ana ga kila wane ne, kowa wane ne ba wane ne ba. In kana maganan imani ne, dukkansu imaninsu a sama yake. In kana maganan biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ai biyayyan ma ta sa suke zaune da shi har suka ji wannan magana. To me ya faru? Me zai faru? Kuma tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya nuna tabbas akwai ɗan wuta a cikinsu, tunda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganan. Ka kumanta su nawa ne a masallacin? Su bakwai. Su bakwai ne a tare da shi lokacin. Ana nan, ana nan, sai wani ya rasu daga cikinsu. Sai a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sallah ko ya faɗi alkhairi game da shi. Yanzu wannan ya nuna wane bai ciki kenan. Ana cikin haka ya rage saura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, Abu Hurairah yana raye, Ar-Rajjal ibn Unfuwa yana raye. Sai Allah ya ɗauki rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dai ta tabbata cikin sayyidina Abu Huraira ko Ar-Rajjal sai an samu ɗaya daga ciki. Tabbas sai an samu wanda za ta ci shi, tunda duk sauran sun tafi salin alin, kuma Annabi sallallahu alaihi ya faɗi alkhairi game da su. Yanzu kuma madubin da ake ganewa shine Annabi sallallahu alaihi shi kuma ya kwanta dama. Yanzu ya za a yi? Abu Huraira duk sanda ya tuna wannan magana sai ya kwanta rashin lafiya har sai an zo gaishe shi. Kuma idan ya gwama, abin da ke sa shi ciwon shine idan ya kalli ibadan shi, ya kalli ibadan Arrajal, sai ya raina tasa ibadan. Idan ya kalli daidaiton shi, ya kalli daidaiton Arrajal, sai ga ba makusa. Kawai dai akwai alamu ta fitina kawai za ta zo ta faru. Ana nan kawai sai Musailamatul Kazzab ya balle bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musailamatul Kazzab ya ce shi ma annabi ne. Fitina, fitina. Ƙarshe sai na Abubakar ya ɗaura tawagar da za ta je ta yaƙe shi karan fari. Kwamandan tawagar shine Arrajal ibn Unfuwa. Duk wanda za a sa kwamanda, kai ka san ba kyalle ba ne. Muna shiga prison da Malam Nura, idan ka ga babba a prison, a cikin prisoners, inmates din, to ka san fitinar shi ta wuce ta kowa. Za ka ga wani yaro ɗan ƙarami a prison, amma sai ka ji an ce shine father of the jungle. Wannan duk wanda ya taka ya taku. A ce me ya faru? A ce kai wani ai ya kashe mutum sun fi 70. Kwarai da gaske, kowa ya san waye shi, sai ga shi ne dodon. To ana zuwa, kaga kenan duk wanda kaga an sa a gaba ba kyalle ba ne. Aka ba shi tuta ya tafi. A taƙaice ana zuwa sai ya ga yadda Musailamatul Kazzab ya mallaki duniya. Ka san Allah yana jaraba mutane. An shimfiɗa masa duniya. Kawai ƙarshe sai ya ce ma waɗanda suke tare, kai, ai da Abubakar ma ya biyo mu da sai ya bi Musailama. Ka ce, ah, me kake nufi? Sai ce gaskiya shi ya fa fita daga musulunci, kawai abu Musailamatul Kazzab. To kuma sai na Abubakar bai san gaibu ba, bai san haka zai faru ba, bai naɗa wani kwamanda ba. Haka suka naɗe kayansu suka koma suka gaya sai na Abubakar, fa kwamandan da ka bamu ga abin da ya faɗa. Akwai Zaid bin al-Khattab, yayin Sayyidina Umar ne, ya girma Sayyidina Umar. Kila wasu ba su taɓa jin sunan shi ba ma sai yau. Zaid bin al-Khattab yayin Sayyidina Umar ne, yana zaune ya ce ma Sayyidina Abubakar, yanzu Ar-Rajjal ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji wahayin nan, ya ji gaskiyar da ake faɗa, yau shi ne yake zamewa har ya mara ma wanda yake yakan manzo Allah baya. Allah ka haɗa fuskata da tashi, Allah ka kawo ran haɗuwa na da shi, sai ya san maza na gaban shi. Mu taƙaice magana, haka aka faru, aka zo yaƙi. Ƙarshe dai Zaid bin al-Khattab shi ya kashe Ar-Rajjal ibn Unfuwa. To me muke so mu ce anan? Menene darasin? Kaga mutumin da ya salla a harami ba, a bayan limamin duk duniya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka saukar da Ƙur'ani gaban shi, aka kuma yi komai ya gani, da gaske ya ga mu'ujiza a gaban idansa, amma sai bai hana zuciyarsa ta zame ya koma ya bi abin da ba shi Allah yake so ba. To ina gani da kai fararen hula? Jama'a, kuna fahimta? Ina gani da kai a yau? To shi yasa muhallin tattauna gyaran zuciya abu ne wanda idan kullum za a rinka yin shi kamar yadda ake cin abinci, to ba za a kai makura ba.